Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abdulkadir kashi na 21. Mu je ko? Mejo ya faɗi na kallon Abdulkadir. Shi kuma ya kalli Nuriya kafin ya bi bayan Mejo ɗin. Da sauri Nuriya take shirin bin bayan su. Wani irin kallo Abdulkadir ya watsa mata da ya saka ta jin gabaki ɗayan kayan cikinta yana yamutsawa. Idanuwan da cike tab da sabbin hawaye take kallon su. Har suka karasa wajen gwab ɗin su Mejo da Trena har ta musu ɗiban albarka. Buɗin motar ta ga ya buɗe, Abdulkadir ya shiga ya kwanta, ya kuma mayar da murfin ya rufe. Suna shirin shiga su tafi. Ai bata san lokacin da ta kwasa da gudu ta wajen su tana faɗin, "Ina za ku kai shi, ina za ku tafar min da miji, ka rufa min asiri dan Allah ka yi haƙuri, ka rama marinka ka ajiye min miji." Wani irin kallo ya watsa mata. Marin zai fita a jikin mijinki, karki damu. Ya buɗe mota ya shiga suka wuce, suka bar Nuriya nan a tsaye ta ɗora hannu a saman kai tana faɗin, "Na shiga uku na." Mafari. Rigima ce ta saka shi biyo mota daga Lagos zuwa garin Kano. Dan tashi mota in ba hutun ƙarshen shekara zai zo baya tahowa da ita. Babu yanda Wahida ba ta yi da shi akan ya biyo jirgi ba, ya ce mata ba shi da kuɗi, wata yayi nisa. Ga hidima gida da sauran hidindimu da ke gaban shi. Sai da ta ce mishi ya biya kawai, akwai kuɗi a hannunta, Abba ya bata kyautar kuɗi, ba ta yi amfani da su ba. Akwai kuma kuɗin da shi ma yake bata, duk bata siyi komai ba. Amma ya ƙi. Jikin shi babu inda baya ciwo ga rashin wadataccen bacci tunda motar dare biyu, da safe ya iso garin Kano. Tunda Wahida ta haɗa mishi ruwan wanka ta yi tafiyar ta kicin, ta ci gaba da aikin kifin da ta fito da shi don ya huce tunda asuba, inda ya yi kankara a firij. Sanda ya fito daga wanka ta ɗauko mishi riga da wando marasa nauyi, sakawa ya bi ta kicin ɗin. Buɗe-buɗen kulolin duk da ya gani yake yi, ko kallon shi Wahida ba ta yi ba, kifin ta take gyarawa. Tana jin shi ya ƙaraso inda take ya ɗora kanshi a kafaɗarta ta baya. Ture shi ta yi, sai na saka maka ƙanin kifi ko? Kankance mata idanuwan shi, ni kike sharewa ko Wahi? Yunwa nake ji, ki bani abinci. Tun jiya ban ci komai ba. Kwandon da ta zuba kifin a ciki ta ɗauka ta ɗora a wani kwano. Ta saka omo ta wanke hannuwanta da sink ɗin wanke-wanken ma. Tana son kifi amma sosai karnin shi yake damunta. Shi yasa duk abin da za ta yi amfani da shi ba ta iya ajiyewa sai ta wanke. Ƙaramin tawul ta ɗauka ta goge hannuwanta, sai a lokacin ta kalli Abdulkadir sosai. Da ya biye mata tun jiya da suna tare. Yanzu idan ya tafi tana iya wata uku ko fiye da haka bata saka shi a idanuwanta ba. Dan ma manhajar Imo da ta shiga suna video call sosai, amma ba kamar dai yana kusa da ita ba. Duk lokacin da na samu na ganin ka yana da muhimmanci a wajena. Ka mun asarar kwana ɗaya saboda baka jin magana ta. Ta ƙarasa tana hararar shi. Murmushi yana faɗin, "Kin san wa kika aura Wahi? Kin san ni?" Kai ta jinjina mishi. Ai kuwa ta san shi fiye da kowa da yake da kusanci da shi. Wucewa ta gaban shi tana fita daga kicin ɗin. Da gaske yunwa ne ke ji, Allah ban ci komai ba. Wannan karin ita ta dariya, har mamakin yadda yake rayuwa a matsayin soja take yi, da wajajen da yake shiga da waɗanda ta san zai shiga a nan gaba. In yana bata labarin takan tambaye shi ya yake yi da abinci. Dan ɗaga mata kafaɗu yakan yi. Tunanin ko zan sake ganin ku ko zan sake samun damar riƙe ki a jikina baya bari na yin wani tunanin. Hajja kan zo min a rai amma tana da wasu yaran, rashi na zai mata sauƙi duk idan ta kalle su. Bana son barin ki, tunanin yadda zaki yana sa ni jure komai, ciki har da rashin abinci ko na tsayin kwanaki nawa ne. Ranar farko da ya faɗa mata hakan kasa magana ta yi. Sake shigewa jikin shi tana ƙoƙarin mayar da hawayen da suke cike da idanuwanta. Banda nema wa kanta sauƙin mutuwa da kariya daga azabar kabari, ta manta ranar ƙarshe da ta yi wa kanta wata addu'a. Dukkan sujjada ta cike take da addu'ar Allah tsare mata mijinta. Matan sojoji ne kawai za su iya fahimtar wannan fargabar da take ciki a duk ranar da baya kusa da ita. Ko bata ji muryar shi ba ko ta nemi wayar shi bata shiga ba. Zuwa yanzu za ta iya cewa sai zazzaɓi yayi da gaske yake kwantar da ita, dan sun yi wani irin sabo na ban mamaki. Wajen cin abincinta sai da ta janye kujerun ta goge ta kakkaɓe su. In ba ran da ta yi baki ba, Abdulkadir ba so yake ta kai mishi abinci can ba. Ya fi so ya zauna kan kafet har ya saba mata ita ma. Ko baya nan kan kafet take zama ta ci abincinta. Yanzu ma ta riga ta fito da kulolin da flax ɗin shayi. Sai da ya zauna tukunna ya ce mata, "Ina yaro na?" Numfashi ta sauke tana zama ita ma. Hamma Yasir ya ɗauke shi tun jiya. Dakuna mata fuska Abdulkadir yayi. "Kin san zan zo, me yasa kika bar shi ya tafi da shi? Ni zan je in ɗauko yaro na." Bata ce mishi komai ba, dankalin da ta soya ta zuba mishi a plate. Ta samu dan kwanan da ta fito da shi ta zuba farfesun nama da dumamawa ta yi da safen. Dan tun jiya da rana ta saka a fridge. Bata san yadda Abdulkadir yake son ta fara cewa ya sarka ya tafi da Fajar ba. Wannan aikin sai shi, dan akwai dawowar da ya je gida gaban Hajji ya ɗauko yaron shi. Wani abin idan yayi sai dai ita ta ji kunya, shi kam ko a jikin shi. Hira suke ɗanye sama sama har ya gama cin abincin ya miƙe. Ya ta kwashe kwanonin yayi wanko hannun shi a kicin ɗin, ya fito yana faɗin, "Zan je mu gaisa da Hajja sai in biya ni ɗauko Fajar, ko za ki raka ni?" Kai Wahida ta girgiza mishi. "Aiki zan yi wallahi, dan Allah kar kai min rigima Sadauki. Kaga kifi na gyara, aiki zan yi, ka je ka dawo." Wahida ta karasa tana shagube mishi fuska. Dan ya fara kankance mata idanuwan shi cike da rigima, zai iya cewa ta ajiye kifin su je su dawo. Shikenan tunda ba za ki raka ni ba. Langabe kai tai. Ba ki raka ka ne ba, aiki zan yi. An jima kaɗan zaka fara kira min yunwa. Murmushi yayi, ɗakin ta ta wuce ta ɗauko mishi wallet ɗin shi da wayar shi da suke ajiye akan gadonta. Buɗe wallet ɗin da ta ga da kuɗi a ciki, ta fito ta kawo mishi. Numfashi ya sauke, zai iya rantsewa da ya gan shi a kusa da ita yake manta yadda zai yi abubuwa da yawa. Da bata ɗauko mishi ba ya manta da wallet ɗin da wayar da ba sa jikin shi. Har bakin ƙofa ta raka shi, tukunna ta dawo ta shiga kicin ɗin. Da mami kawai ya gaisa dan bai samu Hajja ba, yarinya kanwarta ta haihu. Tun safe ta tafi Aminu Kano.
Tunanin ya kira wayarta bai zo mishi ba da bi sha wahala ya fito ba. Yayi kwance shi ya bacci, in ya tashi sai ya zo ya ɗauki Fajar ɗin. Fitowa ya daga gida, yana sako kafar shi bakin ƙofa yana cin karo da ita. Wani irin tsalle zuciyar shi ta daga ƙirjin shi kafin ta koma mazauninta, tana ci gaba da wani irin dokawa da yake ji har cikin kunnuwan shi. A duk tsayin shekarun nan bai taɓa barin kanshi ya yi tunanin ta ba, saboda ya san matsayin hakan a addinin shi. Faɗin garin Kano zai mishi kaɗan da duk namijin da ya san yana mishi tunanin Wahida. Kuma ko ba komai shi mutum ne da baya tunani akan abin da ya wuce. Nuriya na ɗaya daga cikin su. Ganin ƙarshe da ya mata yana NDA ne, kuma daga lokacin sai labarin auren ta ya samu bai sake saka ta a idanuwan shi ba. Tunaninta kuma bai sake faɗo mishi ba sai yanzu. Duk shekarun nan kusan ba su nuna a jikinta ba, tana nan yadda ya santa, sai dai wata irin wayewa da ta shige ta. Da sauri suke idanuwan shi yana neman yafiyar Allah a zuciyar shi na tsayawa ƙare mata kallo da yayi. Hamma, ina kwana? Ta faɗi murya tana sauka a kunnuwan shi da wani irin yanayi da bai taɓa tunani ba. Idanuwan shi har lokacin suna ƙasa ya amsa ta da lafiya, a taƙaice kamar yadda yakan yi tun da can. Ita kanta Nuriya bata tunanin ganin shi ba, watan auren ta 6 da mutuwa. Ta je gidan Wahida sosai a tsakanin, dan tunda ta gama iddar take yawo sosai da sosai. Ba za ta yi ƙarya ba, ganin kwanciyar hankalin da Wahida take ciki a duk lokacin da ta je gidanta yana tsaya mata a rai. Shi yasa ma kusan wata ɗaya yanzu bata taka gidan ba. Yanda Wahida ta samu duk wani abu da take mafarkin samu na tsaya mata a rai. Miji mai kuɗi, ga gidanta da ita kanta ɗinta, ga yaronta da take ji kamar ta sace saboda yadda yake mata kyau. Duk da bai kai hasken fatar Wahida ɗin ba, yaron ya fi su dukkan su kyau. Ko a wayar Wahida ta so ganin Abdulkadir ɗin ta ga yanda ya koma. Haka kawai ta tsinci kanta da sansani, amma bata samu dama hakan ba. Wahida kuma ko da wasa bata yi mata zancen ba, bata ga fuskar da za ta sako mata da zancen ba ita kuma. Dan sosai Wahida ta canza, ba wai ita Nuriya ta canzawa ba, ita ɗin ce ga baki ɗayanta ta canza. Dan duk wani sirrin auren da ta soji ta kasa. Tana mata kyauta kamar da su sha labarin duniya dai, amma hira halin da auren ta yake ciki ko wani sirrinta, san bata ji ko ɗaya ba, abin kuma ya tsaya mata. Abdulkadir ɗin take kallo ya ƙara girma, dan sai ta ganta ya karama a gaban shi. Ya aske gashin kanshi ƙasa sosai, sai ta ga idanuwan shi kamar sun ƙara ƙanƙancewa. Akwai tabbai ƙanana a fuskar shi, sai wani babban tabo da alamu ɗinki ne daga gefen haɓashi zuwa wuyan shi, zuwa wani waje cikin rigar shi da take son ganin iya inda taban ya tsaya. Shi kan bata ga alamar ya canza ba, dan yanda ya amsa mata gaisuwa hakan yake amsa mata tun da can. A taƙaice, cikin da rashin kulawar da yake bata mata rai. Gani ta yana shirin wucewa, da sauri ta tsinci kanta da faɗin, "Hamma." Juyowa Abdulkadir yana ƙoƙarin kasa da idanuwa, zuciyarta ta ji tana dokawa. Aure na ya mutu, wata 6 da suka wuce aure na ya mutu. Ta ƙarashe tana kallon yadda a hankali ya sauke idanuwan shi cikin nata. Wannan karan kallon ta yake, kallon ta yake da canjin kalaman da suka haifar mishi. Kallon ta yake yana jin yadda babu shamakin igiyar aure da yake tunanin ta haramta mishi hakan. Ba zai ci ga abin da ya faru ba, yana jin wani hijabi da yake tsakanin su ya yayi, yana jin abin da yake tunanin ya binne a NDA na warwarewa. Me yasa ya buƙata? Cike da rashin fahimta Nuriya ta ce, "Me yasa me?" Sai da Abdulkadir ya haɗiye wani abu da ya tsaya mishi a wuya, tukunne ya amsa ta da, "Me yasa kika faɗa min?" Wannan karanta ta zuciyar ta ji ta doka, ita kanta ba za ta ce ga asalin dalilin da yasa ta faɗa mishi ba. Kawai ta ji tana son ya sani ne ba da tunanin komai ba. Ina so ka sani ne kawai. Kai ya girgiza mata, ya raba ta ya wuce yana jin yadda take bin shi da idanuwa. Yana kuma jin yadda duk takun da zai yi da canjin da kalamanta suka yi mishi. Mashin ya tare zuwa gidan siyasar din. Har cikin gida ya shiga, ya samu Yasar ya fita da shi Fajar din. Hakan ya sa shi juyowa ko zama bai yi ba. Duk yanda Hauwa ta tabbatar mishi da cewa ba nisa Yasar din yayi ba. Gida kawai yake son ya tafi wajen Wahida ko zai daina jin abin da yake ji. Bayan kwana 2, baccin da bata samu kwanaki biyun da Abdulkadir ya zo ba ne take ramawa, dan da kyar ta kai Fajar makaranta. Bata tashi ba sai da azahar. Masallaci ma suna raka a ƙarshe a daddafa ta yi alwala ta gabatar da sallah. Jin yadda jikinta yayi nauyi har lokacin ya sa ta sake watsa ruwa. A tamfa ta saka riga da zani tana ɗora ɗan kwalinta a kanta. Komai bata shafa ba, tunda Abdulkadir baya nan bata ga wahalar da kanta da za ta yi ba. Falo ta fito ta kunna kayan kallon ta ganin da wuta. Tunanin Abdulkadir din zai iya kiranta kowane lokaci yasa ta tashi ta ɗauko wayarta daga ɗaki. Text ta tura mishi, "Ya hanya, Allah ya tsare ya sauke ku lafiya." Ta ajiye wayar. Duk da kallon da take bi hana ta tunanin wanke-wanken da yake jiran ta a kicin ba. Kwankwasa ƙofa ta ji ana yi. Shigo ta faɗi, ta tuna cewa ta rufe ƙofar da mukulli ta tashi ta ƙarasa ta buɗe. Murmushi ya ƙwace mata ganin Nuriya. Sannu da rashin kirki, Wahida ta faɗi tana mayar da ƙofar ta rufe. Dariya Nuriya ta suka ƙarasa suka zauna. Ina ta so in zo Allah ban samu lokaci ba ne ba. Hararar ta Wahida ta yi, haka zaki ce da min. Kin ga ma sai ki min kitso kan ya ishe ni wallahi. Kai Nuriya ta jinjina mata, suka gaisa sosai ta dora da faɗin, Fajar ana makaranta? Wallahi kam, inda na kai shi na dawo na kwanta babu abin da ne a gidan nan. Bari in yi wanke wanke dai, me zaki ci? Akwai shayi, ko in tafasa mana taliya tunda ina da miya. Dan jim Nuriya ta kafin ta ce, taliyar dai, ba ma yunwa nake ji ba ki gama aikin ki a nitsi. Kicin Wahida ta wuce ta bar Nuriya a falon. Kwanciya ta ɗauki remote ta canza tashar zuwa Arewa 24. Wani fim ɗin Hausa suke bakin alƙalami. Shi ta nutsar da hankalin da tana kallo. Kafin ta juya Wahida ɗin ta yi ihu akan kujerar. Daga kicin ɗin Wahida ta ce, Nuriya dan Allah taimaka min da wayata sadauki ne ina jin. Miƙewa Nuriya ta daga kujerar ta ɗauki wayar, ai kamshi ɗin ne. Ga sunan nan a rubuce. Ha kawai sai ta ji zuciyarta tana wani irin dukawa. Lambar ta nutsar da hankalinta akai, komai na Abdulkadir daban ne, lambar kanta ba mai wahala bace ba. Hanyar kicin ɗin ta nufa da wayar ta miƙa wa Wahida. Da sauri ta dawo ta ɗauki ta wayar. Gaban ta ke wani irin faɗuwa lokacin da ta saka namba Abdulkadir ɗin a wayarta, ta yi saving da Hamma Abdulkadir. Ta mayar da wayar cikin jakarta ta ajiye ta koma ta kwanta. Amma yadda gaban da yake faɗuwa ya sa kwata-kwata ta daina fahimtar fim ɗin.
Ko da Wahida ta fito daga kicin ɗin ma sai take jin kamar za ta gane abin da ta yi. Har wata zufa take ji ta daban duk da fankar ɗakin. Da kyar ta iya wa Wahida kitson suka ci abinci, tana yin sallar la'asar ta ce wucewa za ta yi. Tana kai magariba ma wasu lokutan, musamman in ta zo Fajar na makaranta, tunda wuni yake. Haɗa makarantar tasu take da Islamiyya, sai ta ce sai ta gan shi za ta wuce, amma yau ɗin ba nutsa take ba. Biskit kala-kala da kek ɗin da matar Yasar ta kawo mata lodi guda ta ɗiba wa Nuriyan. Ta bata 2,000 don ta san za ta kwana 2 bata dawo ba. Yanayin ƙaddarar Nuriya na tsaya mata a rai. Duk da bata tambaye ta me faru ba, ta san da laifin Nuriya a mutuwar aurenta. Amma Wahida tana cikin mutanen da ba sa yanke wa kowa hukunci ba tare da sanin asalin abin da ya faru ba. Tana mata fatan alkhairi a koda yaushe, dan har yanzu ba ta da wata kawar da tafi ta sai dai ƴan uwanta. Sukan kwana 2 ba su haɗu ba, yanzu kuma Amata aure ya watsa ta Gombe. Dukkan su aure yayi nisa da su, sai wani abin ya faru akan haɗu ga baki ɗaya, sai dai waya koda yaushe da sukan yi. A nan falo ta yi zamanta, tana jiran lokacin ɗauko Fajar daga makaranta ya ta je ta taho da shi. Wani Indian film ta nitsa tana kallo. Lagos. Wanka ya kwanta daga shi sai singlet da gajeren wando. Ya ja bargo ya rufe jikin shi saboda ruwan da aka yi, garin yayi sanyi, kuma yana jin kiwar ya tashi ya kashe fanka. Lokaci irin wannan yakan yi kewar Wahida kamar ba jiya suka rabu ba. Da tana nan za ta kashe mishi fanka. Har bargon ma ita za ta rufa mishi, ko bacci yake za ta lulluɓe shi. Yanayin yadda ake take gane yana jin sanyi na bashi mamaki, amma Wahida ce, takan gane yana buƙatar abubuwa da yawa a lokutan da shi kanshi bai gane yana buƙata ba. Hoton shi ya ɗauka yana rufe da bargon ya tura mata a WhatsApp. Yana shiga tana hawa ta buɗe, ita ma nata ta tura mishi da Fajar da ke bacci a kusa da ita. Ta rubuta, "Muna ta kewarka." Daga ƙasan hoton hira suka yi sosai, dan in yana hira da ita baya ma fita daga kan chat ɗin ta, ballantana ya duba ko wani ya mishi magana. Wahida ma ta koya mishi chatin, kuma da ita kaɗai yakan hira mai tsayi, sai ƙannan shi in sun gaishe shi yakan amsa, su ma ba kullum ba. Message na iya kwana 2 bai buɗe ba. Ba dan ya gaji da hira da Wahida ɗin ba, tunda kullum ba ta rasa labarin da za ta bashi. Ya ce mata ta kwanta, dan ya san za ta tashi da sassafe ta shirya Fajar makaranta. Sai da ya ga ta sauka tukunna, bai kai ga kashe data ɗin shi ba kiran ta ya shigo. Da murmushi ya ɗaga ya kara wayar a kunnen shi. Ba kya jin magana ko? Ban ce ki aje wayar ki kwanta ba? Yana jin dariyar ta a ɗayan ɓangaren. Zan ji muryar ka ne fa, yanzu zan kwanta. Har lokacin da murmushi a fuskar shi. Ki kaɗai nake sawa abu sai kin ga dama Wahida. In faɗa miki magana ki kamar baki ji ni ba. Dariya ta sake yi, yanzu zan kwanta Allah, sai da safe Allah ya tsare mana kai. Amsawa da amin, ki kula da ku. Tukunne ya kashe wayar ya sauke ta daga kunnen shi yana duba lokaci. Karfe 11 har da rabi. Sako ya gani a saman na Wahida da shine ƙarshe. Ba zai wuce Zahra ba, dan ita ce sarkin sake lamba. Kullum cikin yadda waya take. Budewa yana ganin tana online da sauri ya amsa. Na'am. Fara typing ya da shirin tambayar ta ko lafiya? In ya ji lafiya ne sai ya sauke mata faɗa da tambayar abin da take online a daren nan. Hannun shi ya ji sun daina rubutun da yake ganin saƙon da ya shigo. Nuriya ce. Dakuna fuska ya sannan ya kankance idanuwan shi ba dan bai gane ta ba. Sai dan mamakin dalilin da yasa take mishi magana da tsakiyar dare haka. Turan da ya ganta tana manne da shi kamar yadda takan yi tun lokacin da take budurwa. Lokacin farko da zuciyar shi ta fara duka mata. Ba bakon yanayi ba ne a wajen shi yasa bai dame shi ba, ballantana ya hana shi hidindimin shi. Okay, ya rubuta mata. Ya ja data ɗin shi ya kashe ya ajiye wayar a gefe ya gyara kwanciyar shi. Addu'ar bacci ya limshe idanuwan shi, Nuriya manne a zuciyar shi.
Bai san me zai ce mata ba, shi yasa ya kashe data ɗin shi. Bai ma san ko yana so ya hira da ita ɗin ba. In ya riga ya gama yin waya da Wahida baya son jin muryar kowa kuma ko yin magana da wani. Don ko ya sare ya kira shi yakan ɗaga da faɗin, "Na fa yi wa matata sallama amma kana kira na kuma. Na gama jin muryar ta, yanzu ina jin taka." Ya sare kan amsa shi da, "Wallahi da bani da aure kai zaka sani in fara nema. Sai ka ce kai kaɗai ne mai mata a duniya." Da ya kai Abdulkadir zai yi, amma har shi baya so kowa ya mishi magana in yi sallama da Wahida. Bai kita zama farko da ƙarshen wanda zai yi magana a duk ranakun shi ba. Da wannan tunanin a ran shi bacci mai nutsuwa ya ɗauke shi. Wayar da take kallo ta tsammace ya tambaye ta inda ta samu lambar shi. Tun jiya ta kasa samun sukuni, so take ta kira shi, amma ta kasa samun ƙarfin gwiwar yin hakan. Ranta tana shakkar shi, kwarjinin da yake mata da ganin shi da ta yi yalinku, bata san me take tsammanin zai faru ba. Amma tana son mishi magana din. Sai yanzu da ta kasa bacci da tunanin shi fallaranta, tukunna ta yanke hukuncin ta duba shi a WhatsApp. Hoton da ke kan display picture ɗinsa ya fara saka zuciyar ta ɗaukar wani irin zafi. Hoton shi ne sai hannun Wahida da ke riƙe cikin nashi, ya tsinsu lankwashe cikin na juna. Abdulkadir ɗin ya ɗago hannun ya sumbata. Wani irin abu take ji, inda tana da ƙarfin ikon sake hoton ta cire hannun Wahida ta saka nata a ciki, za ta yi hakan. Tun ranar farko da ta je gidan Wahida take jin son samun abin da take da shi. DP ɗin Abdulkadir ya saka shi cikin lissafin abin da take son samu iri ɗaya da Wahida. Okay ɗin shi take kallo, ta kasa yadda da cewar bai ma damu da ita ɗin bace, balle har ya tambayi inda ta samu lambar shi. Zan saka damu da ni Hamma Abdulkadir, wallahi na fi ƙarfin wulaƙancinka. Ta faɗi a fili kalaman na zauna mata. Tana jin yadda take a shirye ta komai inda za ta same shi. Kwanciyar hankalin da Wahida take ciki, shigar alfarmar da take da komai nata take son samun irin shi. Kwanciya ta tana limshe idanuwanta, murya Anas na dawo mata. Saki kike so ko Nuriya? Tunda na aure ki hankali na bai kwanta ba. Ke kanki baki bari na ki ya kwanta balle na bai kwanta. Saboda kina hangen abin duniya. Ba baki na miki ba, amma wallahi ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali ba. Alhaki na ba zai baki samu wannan nutsuwar ba. Ba wai zan sake ki dan kin isa ba ne, zan sake ki saboda ina buƙatar samun kwanciyar hankali. Tashi zaune tana girgiza kanta, cike da san batar da tunanin Anas daga ranta. Ƙarya yake ce alhakin shi zai kama ta. Ta yadda farkon aurensa ta bashi wahala, bala'in yau daban na gobe daban. Inda take so tafiya take ko ya barta ko bai barta ba. Abinci ko sai dai in ya dawo ya dafa. Har gyaran gidan shi yake yi.
Amma ta ƙarfi da yaji Anas ya karɓi mutuncinta. Daga lokacin kuma tashin hankalinta ya fara ita ma. Dan Anas daina raga mata yayi, sai daina kawo abinci duk idan ta fita ba tare da ya batta ba. Sai ta kwana ta yini da baƙin yunwa komai zagin da za ta yi mishi. Haƙƙin shi in ya tashi karɓa baya tausaya mata, ƙarfi yake nuna mata. A haka ta samu shiga cikin farko a shekarar auren su. Lokacin ya fara nuna mata wani irin gata da soyayya. Komai ta ce tana so sai ya mata, amma ba wannan ba ne a gabanta. Da rana ɗaya bata taɓa jin soyayyar Anas ba. Kullum tsanar shi kuma gaba take a zuciyarta. Kuɗin da ta dinga karɓa a wajen shi sanadin cikin, da su dai amfani aka cire mata shi, don ba za ta haɗa jini da Anas ba, balle yara su saka ta zama da shi. Idan an ce mata za ta shekara 4 da Anas za ta ƙaryata. Ciki 5 ta zuba a gidan shi, na ƙarshe ne ya gane, kuma shine ya sanadin sakin da ya mata. Har gida ya zo ya samu baba ya bashi haƙuri, ya kuma yi mishi bayanin duk abin da ya faru. Ta ga tashin hankali da bata taɓa tunani ba, dan baba ce yayi sai ta koma ko ya tsine mata, kafin ya ji saki 3 Anas ya yi mata. Ko kaɗan baba bai ji daɗin zancen ba. Hausawa kan ce ka haifi yaro baka haifi halin shi ba, haka Nuriya ta zame mishi. Ba dan yana duba abubuwa da yawa da koran Nuriya daga gidan shi zai haifar mata da shi ba, da babu dalilin da zai sa ta ci gaba da zaman mishi a gida. Amma duniya ta nuna musu ta zaɓa fiye da darajarsa da mijin aurenta. Idanuwa su baba ya ɗauka ya saka mu Nuriya. Ya bata da duniyar da yake da tabbacin za ta gyara mata zama. Mama daman ba darajar kirki take da shi a idanun Nuriya ba tun da can, balle yanzu da take ganin ta daidai da kowa. Ganin babu mai mata faɗa yasa take abin da daga dama. Kullum yawon gidajen ƙawayen ta tun na FCE da yawancin su 'yan duniya ne na asali. Maza kuwa kala-kala take tarawa a ƙofar gidansu. Yanzu ne take jin lokaci yayi da za ta tsayar da hankalinta kan ƙudurinta. Dan duk cikin masu zuwa mata da magana aure bayan ta ƙare idda ta talakawa ne, masu kuɗin da magana banza suke zo mata. Ita kuwa duk fitsararta bata kai nan ba, aure take sanyi, soyayya ba ta gabanta. Inda za ta huta ta yi abin da take so ne muradinta. Ta kuma hango hakan akan Abdulkadir. Komawa ta kwanta ta ɗauki wayar, duk da zuciyarta da take dokawa bai hana ta tura mishi text ba. Na ga ka sauka, har ka yi bacci? Sai da safe Hamma, Allah ya tsare mana kai. Ta saka waya a caji ko da za su kawo wuta cikin dare tukunna ta kwanta. Juye-juye take bacci ya kaurace mai idanta, tunani ne a ranta kala-kala. A watanni 3 babu dabarar da take tunanin tana da ita da za ta yi aiki akan Abdulkadir. Ga wata irin soyayya shi da take ji kamar ana hura mata wuta. Inda an ce ita Nuriya za ta ajiye yadda take jin kanta ta ɗauki duniya, ta faɗa ma ɗa namiji tana son shi za ta ƙaryata, amma sai ga ta. Ba so ɗaya ba so biyu ba har ta ɓace ƙirgen lokutan da ta furta ma Abdulkadir ɗin kalmar su. A rana tana iya tura mai saƙonnin text fiye da 10, tana tambaye shi lafiyar shi, ko ya ci abinci, da sauran duk wani abu da take tunanin in ta tambaye shi zai amsa ta. Sai dai tun kafin ma ta ce mishi tana son shi ɗin, tana iya tura mishi saƙonni 50 a WhatsApp, ya buɗe ya karanta ya banza ya ƙyale ta. Saƙonnin ma da alama suna zuwa, amsa ce kawai ba ta samu. Tana iya kiran shi sau 10 a jere bai ɗaga ba. Yanzu kuma ta tsagaita mishi da kiran wayar tunda ya ɗaga ya bulbule ta da faɗin. Ko mata ta so biyu take kirana. Kar ki sake min kiran yara Nuriya. Baki san bana so a dame ni ba ko? Me yasa zaki dame ni? Ranki zai mugun ɓaci kika sake min kiran yara. Idan ina son magana da ke kiran farko zan ɗaga. Idan bana kusa na zo na gani zan kira ki. Ko amsar ta bai jira bai kashe wayar. Kwana tai tana kuka daren ranar, komai sai da ta ji baya mata daɗi. Ta yi da na sanin sanayya da ke tsakaninta da Wahida. Sanayya da ta sa take kishinta, take son mallakar duk wani abu da take da shi. Sanayya da ta jefa ta cikin son mallakar Abdulkadir har yake mata wannan wulakancin. A tsayin watannin kwata-kwata ba ta taka kafa ta gidan Wahida din ba, sai dai su gaisa a waya ko ta wasu lokutan. Haka ta ce mata tana gidan kawunta da ke Bebeji, ta je ta dan huta. A watannin ko fita ba ta yi, tana gida kullum, samarin ma sun fita daga ranta. Tana ɗan ɗaga kiransu ne wasu lokutan saboda ta samu katin waya. Wahida kuma kan turo mata na 1,500 duk wata ta siyi data. Duk da tana jin lokaci zai zo da ba za ta buƙaci wannan taimakon daga wajen Wahida ɗin ba. Ta dai samu Abdulkadir ɗin. Satin da ya gabata har gaya wa kanta ta haƙura da shi, ta gaji da wulakancin da take kwasa, amma da safe sai ta tsinci kanta da tura mishi sako ta gaishe shi. Yau ma kamar koda yaushe yana online wajen ƙarfe 10:30, dan ya saka hoton Fajar a status ɗin shi, har ta buɗe ma ta yi mishi magana. Fajar ya fi ku kyau. Ko buɗewa bai yi ba, wani raɗaɗi ƙirjinta yake dan ta san da Wahida yake chatting. Zuwa yanzu wani irin kishi take da ita na ban mamaki. Ba ta san me Abdulkadir ya gani a jikin Wahida ba. Akan ce kana ƙiba in ka haihu, amma tana nan yanda take kamar sillan kara. In za su jira ita da Wahida babu abin da Wahida take da shi da za ta nuna mata. Tana da kyau ta sani daga na fuska har na jiki. Ba ta san abin da Wahida din take da shi har haka ba. Ko me ta yi wa Abdulkadir din har ya aure ta? Yanzu haka mai ita ce take son shi. Ta faɗi a fili, zuciyarta kuma na saƙa mata. In dai wannan hanya Wahida ta fito ita ma ga ta akai, amma babu alamar nasara. Sake-sake take a zuciyarta kafin ta juya ta saka asalin na zu zu alamar kira ya shigo. Karamin tsaki ta ja dan bata san kowane mayan ba ne a cikin daren nan. Tana duba jikinta ta ji hakkiyar ma yake, ga zuciya tana wani irin dokawa. Ganin sunan Abdulkadir din da ta yi editing zuwa masoyi ya fito kirikiri akan wayar, tunda ta ce tana son shi ta sake sunan. Haka kuma takan kira shi da shi a duk sakonninta, bai taɓa kiranta ba. Ita din ma in ta kira shi ba ɗagawa yake ba. Jikinta rawa yake sosai lokacin da ta kara waya a kunnenta. Masoyi, ta tsinci kanta da faɗi muryarta a karye. Tana jin shige da ficen numfashin shi ta cikin wayar. Ya fi mintuna biyu bai ce komai ba. Ba dan numfashin shi da take ji yana shu kamar alamun yana cikin mota ba. Za ta iya rantsewa ya kashe wayar kafin ya ce sai da safe. Ya kashe ba tare ta samu damar bashi amsa ba. Murmushi dai ta sauke wayar ta rungume a kirjinta. Wani irin nishaɗi take ji yana ratsa ta ko ina. Ko ba kuma yau ya kira ta da kanshi, hakan kawai nasara ne. Da tunanin shi fal aranta bacci ya kwashe ta. Alhamdulillah, to in tsakar gida.
Ba za dai a ce ban cika alƙawari ba tunda na yau ya fi na jiya da na shekaran jiya yawa, amma ba haka na so in kawo shi ba. Na so a ce na kawo labarin fiye da duk waɗanda na kawo a baya, amma iya abin da ya samu kenan. Idan na ce sai hakan ta samu, za a kai dare sosai labarin bai zo ba, kuma akwai waɗanda ba sa bacci sai sun saurara. Sai dai ku yi haƙuri mu kasance da ku a jibi inda za mu ci gaba da labarin, domin gobe Juma'a ranar hutu ce. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.